Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mun tsaya ne a inda muka ji, mistake ɗin mama na farko shine ta manta lokacin da take uwa, kana canzawa da kimanta abubuwa da baka gani ba. Da lokacin da kake zama uwa, dole ne ka yi ƙoƙari ka inganta kowace rana. Ƙwaƙwalwarta ƙalau take, bari a ce larura ke hana ta bamu kulawa. Ita ba ma ta san cewa kuskure take aikatawa ba. A nazarinta da lissafinta, ko da yaushe ita ce farko kafin ɗanta. Shi yasa take gabatar da farin cikinta kafin na ɗanta. Kulawa wadda ke karkata zukata ga nuna tausayi da damuwa ga mai bayar da ita ba ta shiga tsakaninmu. Wannan sakacin nata ne ya zama babban ƙalubale da kuma jarabawa a cikin rayuwarta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Duk wata mace tana da kishi, sai dai kowace mace akwai salon yadda take tafiyar da nata kishin. Tabbas kishi halas ne. Ammi, ki yi kishi irin kishi na matan Annabi, ki yi kishin da ya halasta, ki yi kishi irin na masu hankali, ki yi kishin da za a gane cewa lallai ke mace ce, sannan ki yi kishi irin na masu ilimi. Ki ji a ranki ba za ki iya cutar da matar mijinki ba, haka kuma ki sa ranki ba za ta iya cutar da ke ba. Dukkanku abin halitta ne, wanda babu wanda ya isa ya cutar da wani. Ba za ta iya miki komai ba, haka zalika ke ma baki isa ki mata abin da Allah bai kaddara faruwarsa ba. Sawa a ranki cewa ba za ki cutar da ita ba, shine zai kuɓutar da ke a gaban mahaliccinki. A matsayinki na mutum mai hankali, mai hankalin yin nazari kafin ki gabatar da kowane abu. Yana da muhimmanci ki nazarce ta, sannan ki yi tunanin wani irin zama ya kamata ki yi da ita. Ki lura da wace irin fuska take mu'amalantar ta kafin ki ɗora tubalin zama da ita. Ba a nuna kishiya kishi a fili. Duk yadda ke da kishi, ki yi ƙoƙarin danne shi a gabanta. Domin idan ta gane kina da kishi mai zafi, za ta samu wata dama ne ta dalilin wannan kishin naki. Ki kama kanki a wajenta. Ke da kanki ki girmama wa kanki, to ita ma za ta girmama ki. Ba a sakewa da kishiya gaba ɗaya, kuma ba a ɗaure mata fuska gaba ɗaya. Tsaka-tsakiya ce. Ki zama mai mutunta kanki, amma kada ki raina ta, sannan ki san irin hirar da zaki da ita. Amma baki da lokacin gulmar kishiyarki. Ki sani babu abin da gulmar za ta amfane ki sai ɗaukan zunubi da kuma ɓata lokacinki a banza. Ita wace ce da zaki tsaya kina yin gulmanta? Numfashi mai nauyi ya Gumsu ta saki, ta kuma cewa, na rantse da wanda raina ke hannunsa, kika riƙe abin da na faɗa miki, sai kin zauna da ita lafiya. Ba za ki gushe ba har sai kin ga canji a cikin rayuwarki. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke tana tuna nasihar ya Gumsi sanda Abu Hakim ya ƙara aure wata 3 da suka wuce. Har yanzu ta kasa sabawa normal da kishiyar tata. Har yanzu zuciyarta tana mata ciwo. Tun ranar da aka ɗaura ma Abu Hakim aure da macen da ba ita ba, dama haka zafin kishi yake da raɗaɗi. Dama haka maman Sultan ta ji sanda mijinta zai ƙara aure. Dama haka mata ke ji a lokuta mabambanta idan mijinsu zai ƙara aure. Tabbas mata na namijin ƙoƙari a rayuwa. Ta lumshe idanu, hawaye masu zafi na zubo mata. Har yanzu ta kasa sabawa da rashin Abu Hakim a kusa da ita a kowane lokaci. Ashe dama duk cika baki take yi a lokacin baya, lokacin da take roƙar shi akan aikata hakan. Ashe dama shirme take yi, tsananin tunani da kuma damuwa me zai je ya jawo ne yake addabar ta. Duk da tana da tabbacin da Abu Hakim ke bata cikin kowace daƙiƙa ta rana. Kalmar haƙuri ta ɗauka ta saka a cikin zuciyarta, ta tsananta addu'a da tsayuwar dare. Hakan ba ƙaramin taimaka mata yi ba. Masu iya magana na cewa hali zanen dutse ne, kamar yadda ra'ayi ya zamto riga, kowa da kalar tasa. Canzawar halayyar ɗan adam na da matuƙar wahala. Sannan duk wanda ke mu'amalantar ka ta sigar da bata dace ba, ya sani rayuwar Zainab da mamanta bata canza ba. Sai ma sabon salon da ta ɗauko. Baƙin ciki ne cike da zuciyar Zainab. Wata 4 da suka wuce ne ta samu sassaucin halin da take ciki. Sukul ɗin da ta fara ce take ɗauke mata hankali a lokuta da dama. Ta zuba mishi ido ne ta ga iya gudun ruwan shi, domin duk inda mutum ya kai ga rashin kirkin shi, akwai ranar nadama. Ƙarfe 3:30 Zainab ta kutsa kai cikin gidan bayan mai gadi ya buɗe mata gate. Gida ne mai girman gaske ɗauke da part huɗu a ciki. Part na farko wanda ya fi kowanne ɗaukar hankali shine na Goggo. Ta gefensa shine na Zainab. Ta ɗaya gefen part ɗin Ammi ne da kishiyarta Anti. Suna opposite da part ɗin Maman Sultana da Anti Jamila. Kowane part idan ka shiga zaka tarar da corridor a cikinsa. Akwai ƙofofi guda biyu a ciki. A cikin kowannensu ƙofa akwai ƙaton falo, dining, kitchen, three bedroom da kuma three toilet. Part ɗin Ammi da na Goggo ne suka bambanta da na sauran. Three bedroom ne a part ɗin Goggo, kitchen sai falo da toilet. Yayin da part ɗin Ammi ke ɗauke da two falo, four bedroom, Four toilet, kitchen, dining da kuma store. Zumunci wani halattaccen mu'amala ce da ya ɗauko asali tun halittun farko. Yana da muhimmanci da alkhairi a cikinsa. Wannan dalilin ya sa Daddy, wato Abu Hakim, yanke shawarar zama gida ɗaya da 'yan uwan shi domin inganta da kuma gyara rayuwar junansu. Ta haka ne za su zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, 'ya'yansu su samu kusanci da juna yadda ya kamata. Da sallama Mami ta shiga falon Goggo, Ummu Anti Jamila, kamar yadda yaran ke faɗi, ta tarar zaune tana jiran Goggo da ke sallah. Ta ɗora kan Sultana akan cinyarta wacce ke bacci. Ta zauna ta ce, "Maman Sultana, na same ku lafiya?" Murmushi mai sanyi Anti Jamila ce ta ce, "Lafiya ƙalau." Mami ta ce, "Yau bata je Islamiyya ba kenan?" Cike da rashin jin daɗi al'amarin ta ce, "Mummunan mafarki ta yi, gaba ɗaya ta firgice, sai yanzu ta samu bacci." Sosai Mami ta ji ba daɗi a ranta, ta ce, "Allah ya sauƙe," tana shafa kanta. Tsaye nake a wani ƙaton fili, babu gida gaba babu gida baya. Kukan tsuntsaye ne kawai ke tashi a wurin. Hawaye ɗaya bayan ɗaya ke saukowa daga idanuwana. Na yi kuka sosai kafin daga bisani na juya sakamakon motsin da na ji a bayana. Tsaye yake cikin fararen kaya, jikinsa na fitar da ƙamshi mai sanyi, yayin da fuskar shi ke ɗauke da murmushi a koda yaushe. A sanye ya miƙo min hannu yana faɗin, "Zo mu tafi Ƙurratu Aini, mai kyau ɗina. Ki rabu da su, ki zo mu je inda za mu yi rayuwar mu mu biyu. Come on Ƙurratu Aini, mu je mana." Murmushi tai tare da nufar inda yake. Daga baya na ji an ce, "Kar ki bi shi, mutuwa zaki idan kika bi shi, ki zo mu tafi." Haka take kallon duka su biyun. Ta rasa wanne ne za ta bi a cikinsu. A sanye na ci gaba da tafiya wurin mai fararen kayan yayin da ɗan ya furta "No" da ƙarfin gaske. Juyawa ne wurinsa, cikin ƙiftawar ido na ga wata ƙatuwar dabba bakinta na zubar da jini ta min katanga da shi. A firgice na ƙwalla ihu wanda ya jawo hankalin kowa na gidanmu. Rungume ni sosai Ummu, Anti Jamila tai suna tofa min addu'a ita da Mami. Ammi ce ke goge min gumin da ke tsatsafowa daga goshina. Mami na gefe tana kallon ikon Allah. Goggo ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni. Me ke faruwa da yarinyar nan?" Shiru suka gaba ɗaya, kowa da tunanin da ke ransa. Anti ta ce, "Firgita take yi. Ruwan rubutu ya kamata a bata." Lokaci ɗaya Ammi da Mami suka girgiza kai. Ammi ta ce, "A dakata tukunna, iyayenta ma za su dawo. Sannan mu bari zuwa gobe mu ga yadda jikin nata zai yi." Ta ci gaba, "Mu fara sanin ainihin matsalar ta sannan a ɗora ta akan maganin da ya dace. Ina ga hakan zai fi." Ajiyar zuciya mai nauyi na sauke ina sauraron abin da suke faɗa. Tambaya ɗaya ce ta zo min rai. Me ke faruwa da ni? Sai na miƙe zaune ina kallon fuskokinsu, musamman ta Ammi, Anti Jamila da kuma Mami wadda suka zagaye ni. Na juya na kalli Mama wadda take tsaye tana kallo na. Gefen ta Gwaggo ce a zaune tana danna wayarta keypad. "Sannu Sultana," suka yi min cikin voice ɗinsu mabambanta. Ke da kaina ina sauraron su ba tare da na ce komai ba. Ammi ce ta fita tana faɗin, "Ina zuwa." Fatinta ta shiga ta ɗauko ƙaton jug cike da ruwan Zamzam. Addu'o'i sosai ta yi a ciki sannan ta dawo. Lokacin mama ta koma fat ɗinta. Kallon kowa nake ina mamakin halin mama na, nan da ba su haife ni ba sun fi damuwa da ni, musamman Ummu, Anti Jamila. Wata hawaye suka rinƙa zubo mata tsananin tausayin da na bata. A hankali Ummu ta ƙara karanta wasu addu'o'i a cikin ruwan. Sannan ta ɗaga kaina ta bani na sha. Wani sanyi ne ke ratsa ni. Lokaci ɗaya nutsuwa ta zo min. Na nemi tsaro da kuma firgicin da nake ciki na rasa. Sosai na sha ruwan domin a duk sanda na haɗiye shi nakan ji canji a jiki, zuciya da kuma ƙwaƙwalwata. Na yanda na ji jikina ya min gaba ɗaya ya tafi. Murmushi ne na ce, "Ummu, na samu sauƙi. Bana jin komai yanzu." Ajiyar zuciya Ummu ta sauke, hawayen masu zafi suka zubo mata. Ta ɗaga hannu tana godiya ga Allah bisa kawo min komai cikin sauƙi. Ajiye wayar ta a gefe tana faɗin, "Wayar Muktar ba ta da amfani," tare da buga ƙaramin tsaki. Anti ta yi saurin cewa yau suna da aiki sosai a kasuwa, za su yi lissafin ƙarshen shekara. Kanshi ya ɗau zafi shi yasa bai ɗaga kiran ba. Gwaggo ta ce, "To uwar iya, ‘yar masani, ni na san da haka na kira shi. Kika san halin da yake ciki bare ni uwar shi?" Lokaci ɗaya muka saki murmushi, ita ma murmushin ta tare da basara kamar maganar Gwaggo bata taɓa mata rai ba. Sallamar Hakim cikin falon ya tsayar da murmushi na. Na zuba wa ƙofa idanu ina kallon yadda ya shigo cikin fuskar shi ɗaure tamkar hadarin gabas. Ganin Ammi ya sa shi sakin fuskar shi ya zauna yana tambayar lafiya. Kasancewarsa mutum mai tsananin tausayi, dauriya da kuma ƙaunar 'yan uwansa. Gwaggo ta ce, "Ina fi lafiya, yarinya gaba ɗaya ta firgice ta gigice." Murmushi ya ce, "Ban gane ba." Sai ta ja dogon tsaki sannan ta ce, "Dama ina zaka gane, wannan ko a makaranta kai kake zuwa na ƙarshe." Haɗa rai tare da miƙewar falon, ganin iyayen na mishi dariya. Gwaggo ta ce, "Ka fashe, Allah ya bani baki babu wanda ya isa ya hana ni magana." Da rake idanu na bishi ina taɓa baki. Ummu ta ce, "Me ya faru?" Na ce, "Ko sannu bai mun ba." Dariya suka gaba ɗaya. Gwaggo ta ce, "Ungo naki." Ta wargo min da hakan ya sa na sakin ƙayataccen murmushi. Ƙarfe 8:30 muka haɗu a falon Goggo, wanda zai fi kyau mu kira shi da dining ɗinmu. A nan muke cin abinci da Goggo. Tire ɗin maza daban na mata daban. Shigowar Ali ya sa na saki murmushi na ce, "Hey bros." Dariya ya kasancewarsa mai sanyin hali, tsantsar kirki da sanin ya kamata ya ce, "Ya jikin naki? Allah ƙara sauƙi."
Amin, na ce ina hararar gefen da Hakim ke zaune. Ali ya ce, "Sai na faɗa mishi zaki bayani." Ɓata rai ne, shi kuma ya dariya yana haɗa hannuwansa wuri ɗaya alamar ban haƙuri ya ce, "I'm sorry, sister." Cike da nishaɗi muke cin abinci banda Hakim wanda sai ya ga dama yake magana. A duk cikin cousin ɗina shine ba ma shiri da shi banda Aliyu. A ɓangaren Ammi iyayenmu ke cin abinci. Tire ɗaya na Ammi da Anti da Daddy, ɗaya tire ɗin na Ummu, Mama da kuma Baba. Tire ɗin ƙarshe shine na Mami da Abba. Lumshe idanu Daddy yayi bayan ya kai loma farko ya ce, "Masha Allah Ummu Hakim, abinci yayi daɗi sosai. Kin tuna min akwai tukuicin da zan baki." Murmushi suka gaba ɗaya banda Mama wadda ta haɗa rai ko hannu bata sa a cikin tire ɗin ba. Tsananin shakkar Daddy ya hana ta barin wurin tun farko. Anti ta ce, "Zan so ki ɗora ni akan hanya Ummu Hakim, ki koya min kalolin girkin ki masu daɗin gaske. Kowa ya ci abincin ki sai ya yaba, don haka ki koya min wasu daga ciki." Murmusa Ammi ta ce, "Ba damuwa, ki min magana tun sanda kika shirya." A haka suka gama cin abincin, kowa ya koma part ɗin shi. Ƙarfe 1:30 na dare na farka sakamakon ruwan da na ji an yayyafa min. A hankali na buɗe idanuna ina faɗin, "Ummu, har asuba ta yi?" Ga mamaki na sai na ganta tana bacci. Hannu na sa na goge idanuwa na alamar tabbatarwa. Na shafa fuskata wacce aka fetso ma ruwa. A take na ji wata faɗuwar gaba ta diran min. Na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk da ƙarancin shekaruna na san ba abu ne mai lafiya ba. Da sauri na jijjiga Ummu ina faɗin, "Ummu, ki tashi." Kasa buɗe idanu ta kasancewar baccin da ya ci ƙarfinta sosai. Ga mamaki na na ga giftawar mutum daga cikin ɗakin. A hankali na sauka daga gadon na rufe idona ina tafiyar makafi har na ƙarasa bakin ƙofar falon, na buɗe ƙofar na fita. Zuciyata kamar za ta faso ƙirjina. Part ɗin Goggo na tafi na fara knocking ƙofar falonta. Hakim ne ya taso ransa a ɓace, shi da Goggo suka buɗe ƙofar. A ce zuciya Goggo ta sauke, kana ganin tsananin tsoro a saman fuskarta. Sai ta rufe ƙofar sannan ta koma bedroom ɗinta ba tare da ta ce min komai ba. Kallo na Hakim ke yi na wani lokaci sannan ya juya zai tafi, na ce, "Don Allah kar ka tafi." A hankali ya juya yana duba na bai ce komai ba, domin sai lokacin ya lura da yadda jikinta da ƙirjinta ke rawa. A hankali kaina ke juyawa, gaba ɗaya jikina ya saki na tafi lu. Hakim ne ya yi jarumtaccen na faɗa jikinsa ina sauke ajiyar zuciya masu nauyin gaske. Shi ma numfashin yake saukewa tare da lumshe idanu, domin ba ƙaramin jin jiki zan yi ba da na faɗi. A hankali ya zare jikinsa daga nawa yana kallon yadda na kwanta a ƙasa ina sauke numfashi sama-sama. Sosai tsoro ya bayyana a saman fuskarsa. Ya matso dab da ni ya buɗe idonsa cike da mamaki ya ce, "Sultana, me ke damun ki?" Kasa cewa komai na yadda haƙorana na sama ke haɗawa da na ƙasa suna bugar juna da sauri da tsauri. Rintsa idanuwa ne tare da dafa ƙirjina kamar an caka mini wuƙa haka nake ji. Ga wani zafi da yaji da yake min a lokaci ɗaya. Hawaye masu zafin gaske ne suka zubo min, nauyi da ciwon da ƙirjina ke min ba za su misaltu ba. Yanayin da nake ciki ya sa Hakim ƙwala Goggo kira. A firgice ta fito falon tana faɗin, "Ubana, kiran me kake min da tsohon daren nan?" Kallon ta yi ba tare da ya ce komai ba ya ɗaga hannunsa manuniya sai ta daidai inda nake kwance ina murƙususu. Ƙirjina kamar zai faso daga gangar jikina. Kuma ya wanke min jiki saboda azabar zafin da ya ɗauka. A hankali a tashe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa tare da fita kiran su Daddy duk da tsananin tsoron Goggo. Durƙusa ya daidai inda nake ɗauki hulata da ke gefe na yi warge da ita saboda azaba. Da ita ya goge min gumi yana karanta duk addu'ar da ya iya. Azabar ce ya sa na damƙo hannunsa iya ƙarfina na matse sosai tare da rintsa idanuwana. Allah kaɗai ya san wahalar da nake sha a lokacin. Bai ce min komai ba sannan bai ƙwace hannun shi ba. Illa kallon mamaki da yake jifa na da su mabambanta. Addu'a ya shiga yi min yana shafawa a saman kaina da hannunsa. Sosai na ji azabar da nake ciki ta ƙaru. Juya kai nake yi a hankali ina son yin magana amma na kasa. Shigowar iyayenmu ya sa Hakim miƙewa ya ja baya. Daddy, Baba da Abba ne suka yo kaina da sauri. Iyayena mata na min sannu cikin voice ɗinsu mabambanta. Kada kaina kawai nake yi. Daddy ne ya ɗauke ni muka fita zuwa hospital. Daddy ne ke driving da Baba a gaban motar, sai Abba da Ummu a baya. Ina kwance akan cinyar Ummu wacce hawaye suka kasa daina zubo mata saman fuskarta. Cikin mintuna 30 muka ƙarasa UMC Clinic. Emergency aka kai ni, doctor suka fara bani taimakon gaggawa. Hawaye masu ɗumi ne ke zubawa mabambanta. Ina tunanin halin da nake ciki, sai dai babu wanda zai iya fasalta halin da nake ciki. Don ko ni ba zan iya bayyana yadda nake ji ba, sai dai na misalta. Ummi ce ta dafa kafaɗata tana min sannu, Daddy na gefe yana min nasiha. Cuta ba mutuwa ba ce, cuta ƙaddara ce kuma jarabawa. Za mu yi duk abin da ya kamata domin ganin ta samu kulawa. Sannan ya zama dole mu dage da addu'a domin sauƙi na wurin Allah. Samun sauƙi a wurin Allah. Gyaɗa kai Baba yana gamsuwa da maganar Daddy. Hakika addu'a kawai nake buƙata a wannan lokacin. A reception Dr. Annur ya samu su Baba a zaune. Sai da ya gyara zaman rigar da ke saƙale a wuyansa sannan ya ce, "Ku same ni a ofis." Ya ƙarasa maganar Yana daidaita farin medical glasses ɗin shi. Jikinsa sanye da wasu jeans da riga, sai farar lab coat da ya saka. Zare farin glasses ɗin yayi, sannan ya fuskance su ya ce, "'Yarku na cikin damuwa da kuma firgici mai tsanani, kuma hakan babbar barazana ce a gare ta, domin ya fara taɓa zuciyarta. Abu kaɗan zai iya sa ta kamu da ciwon zuciya, wanda a turance ake kiransa da myocardial infarction. Don haka ku kula sosai da emotion ɗinta, idan ba haka ba akwai babbar matsala." Ya ci gaba. "Na yi mamakin ganin yadda zuciyarta ke bugawa ba bisa ƙa'ida ba. Sannan idan muka yi la'akari da musabbabin ciwon zuciya, su ne tsananin damuwa, ciwon ƙirji mai tsanani wanda take fama da shi yanzu, ciwon wuya, ciwon baya, ciwon haƙarƙari, abnormal heartbeat da kuma anxiety idan muka cire wanda aka haife su da ciwon. Ya zama tilas ku cire damuwa daga babin rayuwarta domin tana gab da kamuwa da ciwon zuciya. Ko ba a faɗa ba kun san illar ciwon yana da yawa. Maganar kar a yi kada a soma. A guji ɓacin ranta da duk wani abu da zai sa ta damuwa, firgici da sauran abubuwa. Zuwa jibi insha Allah za mu sallame ta." Kasa motsi Baba saboda tsantsar mamaki. Ya maimaita kalmar ciwon zuciya sau ba adadi a ransa. Nazarinsa da lissafinsa ya ɗora kan mizanin hankalinsa game da Sultana har ma da Amal. Yana jin zafin nisancin da ke tsakaninsu da mahaifiyarsu. Yadda take treating ɗin Sultana tamkar ba 'yarta ba. Shi ne abin da ya kasa ɗaukar hankalinsa har yanzu. Ba za a ce ita ce sanadiyyar halin da Sultana ta shiga ba, amma tana da babban kaso a ciki, wanda Sultana za ta rayu da shi a cikin rayuwarta. Tana mayen kukan rashin samun uwa ta gari, wacce za ta tsaya mata idan kowa ya matsa daga gefenta. Hawaye masu masifar zafi ke zubo masa, ya dunƙule hannu cike da tsantsar ɓacin rai da kuma fargaba. Haka zuciyoyin Daddy, Abba da kuma Ummu suka karaya matuƙa, musamman Ummu wacce ta sulale ƙasa tana rushe kuka mai ciwo tana faɗin, "Insha Allah zan riƙe amanar da ka bani, zan riƙe Sultana tamkar raina, insha Allah ba za ta ƙara kukan komai ba a rayuwa." Ciki ba ƙwari Baba ya miƙar da ita tsaye yana faɗin, "Wannan ita ce ƙaddarar mu, Ummu. Haƙuri za mu yi mu fawwala wa Allah komai, sannan mu kiyaye dukkan abin da likita ya faɗa." Daddy da Abba ne suka koma gida aka bar Ummu da Baba. Jiki ba ƙwari suka shiga falon Goggo inda gaba ɗaya iyayenmu suke zaune. Damuwa ce shimfiɗa a saman fuskokinsu. Ta sauri suka miƙe a tare tana faɗin, "Ya jikin nata?" Daddy ne ya yi jarumtar cewa, "Da sauƙi alhamdulillah." Sannan ya zauna tare da lumshe idonsa ya ɗora hannunsa a saman fuskarsa. Yana jin wani abu na taso masa. Anti ta yi saurin zama kusa da shi tana faɗin, "Ka faɗa mana ainihin abin da ke damun Sultana, Abu Hakim. Please, ka ce wani abu mana, don Allah." Ƙasa ƙasa ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba, illa ma yadda maganar ta take ƙara mishi damuwa. Ganin yadda ya basa da ita ya sa ta cewa, "Komai na rayuwa ɗan haƙuri ne, Abu Hakim, addu'a kawai take buƙata. Allah zai ba ta lafiya." Ɗaga kai Ammi ta sannan ta ce, "Abin da ta faɗa gaskiya ne, Abu Hakim. Mu iyayen Sultana mata ne, muna da rauni sosai. Ka daure ka faɗa mana halin da take ciki. Haƙiƙa zuciyoyinmu ba za su taɓa samun hutu ba har sai ka shaida mana halin da kuka baro ta a ciki." Miƙewa Daddy ya ƙarasa inda Goggo ke zaune ya zauna kusa da ita ya ce, "Ummu Hakim, bismillah." Ya faɗa tare da nuna mata gefensa. Mama na tsaye kamar kazar da aka jefa da gishiri. Ita ma ya ce ta zauna kusa da Ammi. Sannan ya kira Mami da ke gefe, ita ma ta zauna. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya fara faɗin, "Haƙiƙa kowa da irin ƙaddararsa. Allah na jarabtar bayinsa da jarabawa kala daban-daban. Wasu ta karayar arziki, wasu na talauci, wasu ta rashin dacen uba na gari." A take Mami ta kalli Abba wanda ya ji kamar da shi ake. "Wasu kuma rashin dacen uwa ta gari, rashin dacen miji da kuma mata ta gari. Wasu Allah na jarabtar su da cuta kamar yadda ya jarabci Sultana da ita. Fatanmu shine mu yi ƙoƙarin cinye wannan jarabawa. Jarabawa ne mai imani ga Allah. Ciwon zuciya ke son kama ta a iya 'yan shekarunta. Don Allah ku kiyaye fushinta da duk wani abu da zai ɓata mata rai." Hawaye ne suka zubo a fuskoki mabambanta. Jikinsu ya yi sanyi ƙalau, babu wani kuzari a cikinsu. Dafa kai Gwaggo dai ta rasa abin faɗa. Haka kowa ya koma part ɗinsa da tunani kala daban-daban. Bayan doguwar addu'a da suka min ta samun lafiya. Kallon Abba ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Haƙiƙa Sultana na ganin jarabawar rayuwa tun da ƙuruciyarta. Abin da ya faru da ita ya sa ni tunani akan namu yaran, wanda har yanzu kusancinku ke tazara sosai. Aliyu da Ayyan ne kaɗai 'ya'ya da muka haifa. Ba mu da kamar su. Gudan jininka kuma gudan tsokarka. Ka ƙaunaci 'ya'yanka kamar yadda dukkanin iyaye maza ke yi. Ga babban misali Daddy su Hakim, yadda yake ƙaunar su abu ne da ba zan iya fasalta shi ba. Haka Sultana da babanta akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Ban ce ka yi abin da suke ba, amma kai ma ka kwatanta a naka ɓangaren." Ta ƙarasa magana tana goge hawaye. Kallon ta a kaikaice sannan ya ce, "Ba za a taɓa miki gwaninta ba a rayuwa. Duk ƙoƙarin da mutum ke yi ba kya gani. Na gaji da halinki. Ta yadda kika ɗauka haka ne.
Sannan kada ki ƙara yi min magana irin wannan. Da zafin maganar Abba ta kwana. Washe gari da safe Ammi da Mami suka gama haɗa breakfast ɗin gida da na asibiti. Hannun Mama Ammi ta riƙe tana faɗin, Allah ya kawo mata sauƙi, ya ba ta haƙuri da kuma juriya. Mu ma Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa. Amin suka ce. Ammi ta ci gaba da faɗin, zuwa dare insha Allah za mu je na dubo ta. Kin san gobe Hakim zai koma school. Za mu ƙarasa siyayyar da ba mu yi ba. Da murmushi Mama ta ce, ba komai. Mami, Abba, Goggo da Anti ne suka tafi asibitin. Lokacin na buɗe ido na, kaina na kan cinyar Ummu. Tana shafa min gashi na wanda yake da tsawo sosai amma ba shi da cika. Kalamai take faɗa masu kwantar da hankali wanda suke yaye min damuwata. Ganin mama na ya sa ni miƙewa zaune ina kallon ta. Hawaye ya cika min idanu, na ce, sannu da zuwa. Harara Goggo ta watsa min ta ce, kya ji 'yar banza, wato uwarki kawai kika sani. Ta faɗa tare da riƙe haɓarta. Dariya gaba ɗaya suka yi har da ni mai faɗi, ina ya Aliyu? Me yasa ba a zo da shi ba? Zama mami ta gefen gadon tare da riƙo hannu tana faɗin, anjima za su dai idan sun dawo daga makaranta. Hawayen da ya cika mata idanu ya zubo mata ce, au ba tafiya za ku yi da ni ba? Goggo ta ce, gobe za su sallame ki, ki kwantar da hankalinki. Ni zan kwana da ke yau. Zara ido ta yi waje ta kalli Goggo ta ce, za ki cinye min kayan dubiya. Dariya suka yi. Goggo ta ce, idan kin faɗa hakan ma ba ƙarya kika yi ba. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood